Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, za dai ku ji dubbannin yadda 'yan Najeriya suka tsinci kansu a cikin halin inna lillahi, musamman ma dai mazauna ƙauyuka da kuma mazauna karkara, akan wannan yunƙurin sauya fasalin kuɗin Najeriya daga tsoho zuwa sabo. Haka zalika za ku ji yadda 'yan ƙauye da kuma mazauna karkara suke bayyana irin halin tashin hankalin da suke ciki da kuma irin yadda suka rasa yadda za su yi. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda wato a jihar Katsina aka yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari ihu a daidai lokacin da ya buɗe gadan sama na ƙaura. Sannan masu sauraro, za ku ƙara jin yadda wasu 'yan biranen ma suka bayyana irin halin tashin hankalin da suka tsinci kansu a ciki sakamakon sauya wannan fasalin sabuwar kuɗin. Sannan za ku ƙara jin yadda gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasir El Rufa'i ya yi kira ga gwamnan CBN da a ƙara wa'adin daina karɓar tsoffin kuɗi, matuƙar idan ba haka ba to fa tabbas za a jefa dubbannin 'yan Najeriya cikin tashin hankali. Sannan masu sauraro, daga ƙarshe dai muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani hali kuka tsinci kanku akan wannan sauya fasalin kuɗi daga tsoho zuwa sabo? Sannan wani hali 'yan uwan naku da kuma waɗanda kuke zaune da su suka tsinci kanku? Shin kuma a yankunan nakun an daina karɓan tsoffin kuɗin ne tun lokacin wa'adin bai zo ba, ko kuma a har yanzu a yankunan naku ana karɓa? Duk dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyi a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoton. Sannan masu sauraro, za ku ƙara jin yadda ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu ya ce cewa tabbas wannan cakwakin da Najeriya ta tsinta kanta a ciki a daidai lokacin da ake gabatar da zaɓe, tabbas fa abin zai fa iya shafar takararsa. 'Yan Najeriya dai su mai bore ga yanayin canza kuɗi, ga kuma yadda ake bin layi ake shan mai da ƙyar da kuma tsada. Sannan za ku ƙara jin yadda shi ma Atiku Abubakar ya yi martani. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Gwamnan jihar Kaduna wato Nasir El Rufa'i ya buƙaci babban bankin Najeriya CBN da ya tsawaita wa'adin daina karɓar tsoffin takardun kuɗi, cewa lokacin ya yi gajarta da yawa, domin tabbas zai jefa dubbannin al'umma a cikin tashin hankali, kamar yadda gidan jaridar Channel TV suka wallafa. Babban bankin Najeriya dai ya ce za a daina amfani da tsoffin kuɗaɗe a ƙasar daga ranar 31 ga watan Janairu, lamarin da ya jefa al'umma musamman talakawa a halin wayyo Allah. El Rufa'i ya bayyana cewa mutanen karkara da dama waɗanda ba su da hanyar yin hada-hada kuɗi su ne waɗanda hukuncin zai fi shafa, domin yawancin mutanen birane sun san hanyoyin da za su bi domin ɓatar da tsoffin takardun kuɗaɗen nasu. Da yake jawabi a wata hira da manema labarai a ƙaramar hukumar Kubau ta jihar Kaduna, gwamnan Nasir El Rufa'i ya nanata cewa babu ta yadda za a yi manoman karkara da 'yan kasuwa a yawancin garuruwan jihar su cika wa'adin CBN na kai tsoffin kuɗin su banki. Ya bayyana cewa wasu ƙananan hukumomi ba su da kowane banki a cikinsu, don haka ba a sako su cikin wannan tsarin ba kenan. Yayin da yake nuna goyon bayansa ga sauya kuɗin da CBN ya yi, El Rufa'i ya bayyana cewa ya zama dole a baiwa mutanen yankuna karkara ƙarin dama da za su sauya tsoffin kuɗaɗen nasu zuwa sabbi, duk da cewar da ya yi damar da suke da shi ɗan kaɗan ne. Saboda wannan, gwamnan ya yi kira ga CBN da sauran bankuna da su samar da hanyoyin sauya tsoffin kuɗaɗe a garuruwan karkara. Dubbannin al'umma dai sun shiga cikin tashin hankali yayin da shi kuma gwamnan babban bankin wato Emefiele Godwin ya ce cewa dai nan dai da kwana 31 za a daina karɓar tsoffin kuɗaɗen. Yayin da dubbannin al'umma dai suka shiga tashin hankali, sai ka je banki ka uni kana bin layi, da ƙyar za ka samu ka sa kuɗin, sannan da ƙyar kuma za ka samu ɗan ƙalilan wacce bata wuce naira 20,000 ba a cikin awanni 10. Kai da kuɗinka wanda ko da kuwa ni sana'a ka je yi za ka iya samun ninkin wannan. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wani hali kuka tsinci kanku akan wannan fasalin wannan yanayi da aka shiga na sauya kuɗi. Shin wani irin hali al'ummar yankunan ku suke ciki? Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoton. Haka zalika za ku ji yadda 'yan jihar Katsina suka yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari ihu Fusatattun matasa a ƙwaryar birnin Katsina sun dinga ihun ba ma yi tare da jifan jami'an tsaro da motocin APC jim kaɗan bayan wucewar Buhari. Wasu matasa a birnin Katsina sun ɓalla zanga-zanga a jihar a ranar Lahadi, inda suka dinga ƙone-ƙone a tituna. Zanga-zangar ta fara ne jim kaɗan bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da gadar sama ta Ƙofar Ƙaura wacce aka kammala a birnin ta Katsina. Wani ganau ya sanar da gidan jaridar Leadership cewa bayan shugaban ƙasa ya bar yankin Ƙofar Ƙaura da ke babban birnin, fusatattun matasan sun fara haɗa wuta kan sabon titin, inda suka dinga ihun ba ma yi. Kamar yadda ya ce, sunana Mustapha Muhammad Boss, bayan shugaban ƙasa Buhari ya ƙaddamar da gadar saman, wasu jama'a sun bayyana suna ihun ba ma yi, inda suka dinga jifan jami'an tsaro da motocin APC tare da ƙona tayu akan titi. A saboda wannan dalilin mun yanke hukuncin rufe shagunanmu. Wannan abu bai dace ba, kuma bai kamata a ce 'yan gari su yi wa shugaba haka ba. Sai dai kuma jami'an tsaro sun tarwatsa masu zanga-zangar da barkonon tohuwa, wanda a halin yanzu komai ya lafa yayin da shugaban ƙasan ya garzaya sauran yankunan jihar domin ƙaddamar da wasu ayyukan. Matashin da ya mai suna Sa'id ya ce, tabbas lamarin ya faru ne a Ƙofar Ƙaura, amma hanzarin da jami'an tsaro suka yi daƙile shi ne yasa bai yi yawa ba, kuma dama can ba a shirya zanga-zangan ba, kawai dai sai da suka bari Buharin ya zo ne suka fara wannan ihun. Kawai sun so tayar da ita ne kuma ta yi kamari ne lokacin, amma Allah ya taƙaita tashin hankalin. Sai a halin da ake ciki da yanzu dai 'yan sanda sun rufe wasu tituna a jihar ta Katsina. A wani labari na daban, rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da rufe wasu manyan titunan jihar a shirin ziyarar da Buhari ya kai na tsawon kwanaki 2. Ta sanar da sunan titunan tare da kira ga jama'ar jihar da su yi biyayya domin kada a samu cunkoso yayin ziyarar shugaban ƙasar. Domin tabbas shugaban ƙasa fa ya wuce wasa. Sai dai wasu kuma sun bayyana irin nasu ra'ayin akan cewa mutanen Katsina sun aikata wannan zanga-zangar ne game da wannan ihun ba sa yi, duba da irin halin da ƙasar take ciki, kuma musamman ma jihar ta Katsina. Ya za a ce cewa shugaban ƙasa ɗan jihar Katsina ne, amma dai jihar ita ma sai dai a ce inna lillahi. Kuma kazalika dabannin matasan dai sun fusata ne duba da yadda ake ƙoƙarin sauya fasalin kuɗi, kuma shugaban ƙasar ta Najeriya dai shi ma yana goyon bayan gwamnan CBN ɗin akan wa'adin da aka bayar, wa'adin na cika kawai a daina amfanin a daina karɓar tsoffin kuɗaɗe. Tabbas dai dubbannin al'umma dai sun shiga cikin tashin hankali da fargaba a irin wannan mummunar yanayin. Dubbannin al'umma suka bayyana cewa wannan canza kuɗin ba lallai ba ne shafi masu kuɗi, sai dai kawai shafi talakawa. Duk da dai an cewa shugaban ƙasar ta Najeriya ya aikata wannan canza kuɗin ne sakamakon a binciko wasu kuɗaɗen da suka yi ɓatan dabo. Sai dai kuma kuɗaɗen da talakawa suka nemo a gonakinsu da dai sauran kasuwancinsu ne dai suke nema su salwanta, musamman ma dai idan aka leƙa zuwa karkara guraren da ba su da bankuna. Shi yasa dai wasu ka fara bayyana irin nasu ra'ayoyin da kamata a ɗibi maƙudan kuɗaɗe a dinga shiga karkara da su guraren da ba su da bankuna, a dinga karɓan wa'innan kuɗaɗen nan take a dinga sauya musu da sabbi, in ya so motar ta wuce direct ta kaiwa banki. Wannan aikin matuƙar idan ana so a shawo kan wannan matsalar, kamata a bi hanyoyin da suka dace domin kar a gallaza al'umma. Amma matuƙar aka ci gaba da tafiya haka fa, to fa tabbas dubbannin al'umma suna cikin tashin hankali. Duba da yadda tun lokacin wa'adin daina karɓan kuɗin ma bai yi ba, amma an daina karɓan kuɗaɗen a wasu yankuna, musamman ma dai masu sayar da kayan masarufi da kuma kayan abinci. Yayin da shi kuma talaka bai da wani buri a rayuwa face ya ga ya ci ya ƙoshi, sai dai yanzu ƙoshin ma da kuɗinka tana nema ta wahalta. Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment akan wannan fasalin sauya kuɗin da ake yunƙurin ko kuma mu ce wadda aka riga da aka tabbatar ya zama dole, kawai kwanaki ake jira.